ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 9 ga watan Sha'aban, wata na takwas daga cikin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Ci gaba da karatunmu na littafin Tawassul, Kaifa Nafhamu Tawassula, littafin Sheikh Muhammadu Jamilu Zainu. Mun kamar yadda kuka sani, mun ƙare abin da littafin yake magana na tawassuli, sai dai abin da ke da alaƙa da tawassulin wanda yake wato a cikin shi ne tawassuli ke shigowa, shine addu'a. Malam ya cinto mana wasu addu'o'i masu muhimmanci kamar waɗanda muka karanto jiya, wato addu'o'i waɗanda suke karɓaɓɓun addu'o'i ga matsaloli daban-daban. Wannan kuma addu'a ce wadda yake kamar a ce ruƙuya, wato tawada, addu'ar da aka yi don warkewa daga wata illa, wani ciwo wanda ke damunka. Sai malam ya kawo cewa du'a'u shifa'i, neman addu'an neman warkewa. Addu'an neman warkewa, kaga kenan akwai illa, akwai wata damuwa, akwai wata rashin lafiya wadda ake so a warke daga gare ta. Sai malam ya kawo mana addu'a ta farko daga cikin addu'o'in manzo sallallahu alaihi wasallama da ya koyar. Sai ya ce, da'a yadaka alal ladhi ta'allama min jasadika, ka aza hannunka ga wurin da ka yi maka ciwo daga cikin jikinka, wurin da kaka jin ciwo gare shi daga cikin jikinka, to ka aza hannunka akan wurin. La'alla wurin nan kariya ce gare ka ko tomashi, ko kuma wani ƙurji ne ya fito maka, ko dai kana jin ciwo duk inda ciwon nan yake, to ka aza hannunka ga wannan wurin da kake jin ciwo. Wa ƙul, sai ka ce bismillahi salasan, ka ce bismillahi sau uku, bismillahi, bismillahi, bismillahi. Sannan idan ka ce bismillahi sau uku, wa ƙul sab'a marratin, ka ce so bakwai, so bakwai. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito shi.
Ka ce a'udhu billahi, ina neman tsari ga Allah, wa ƙudratihi, kuma ina neman tsari da ƙudurar Allah. Kaga Allah, ƙudurar Allah tana daga cikin sifofin Allah. Ana tawassuli da ita kamar yadda aka tawassuli da sauran sifofi daga cikin sifofin Allah. At-tawassul bi asma'illahi wa sifatihi. Tawassuli da sunayen Allah da sifofi ne, to wannan tana cikin sifofin Allah, ƙudura. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Ina neman tsarin Allah, ina neman Allah tsari da ikon shi, da ikon da yake da shi, wato ina tawassuli da ƙudurar shi, ina neman tsari gare shi min sharri ma ajidu, daga sharrin abin da nake ji, na ciwon da nake ji, wa uhadhiru, kuma ina tsoron shi, ina tsoron abin da ciwon zai kai gare shi, ina sauna ta. To Allah, ina roƙonka tsari da ƙudurarka daga sharrin wannan ciwon da nika ji da kuma abin da nika sauna faruwa ta daga wannan ciwon. Kaga idan mutum ya ce haka so bakwai zai ce haka. Cewa bismillahi kuma so uku. Bismillahi, bismillahi, bismillahi. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Kaga addu'a ba mai wahala ba, gajeren addu'a, kuma cikin kalimomi masu sauƙi wadda kowa na iya riƙewa. Duk sadda ka samu wata damuwa ga jikinka, duk inda kake jin damuwa, to nan wurin nan da kake jin ciwon nan za ka aza hannunka, hannunka ɗaya za ka aza wurin, sai ka ce bismillahi, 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 a'udhu billahi wa qudrati min sharri ma ajidu wa uhadhiru so bakwai. Bismillahi so uku. A'udhu billahi wa qudrati min sharri ma ajidu wa uhadhiru so bakwai. Wannan kaga magani ne annabi ya ba da. Kuma maganin annabi ba makawa yayi aiki. Sai dai in an samu matsala daga gare ka wadda yake ita ce ta hana a karɓa wannan addu'ar taka. Amma dai duk abin da annabi ya faɗi to tabbas haka yake. Lalle ne in ka yi wannan, Allah zai baka afuwa, zai maka sauƙi. Kuma lokacin da kake roƙon Allah, ka yi roƙon Allah da yaƙinin cewa Allah zai karɓa, ga ka yi addu'a cikin taraddudi. Annabi ya ce to addu'ar nan insha Allah Allah zai karɓa. To insha Allah idan ka yi wannan, Allah zai maka sauƙi daga abin da yake damunka. Addu'a ta biyu wadda malam ya kawo mana, ya kawo Allahumma rabban nas azhibil ba'sa ishfi anta shafi la shifa'a illa shifa'uka shifa'an la yugadiru saqama. Ita kuma wannan hadisi ne da Bukhari da Muslim gaba ɗaya suka ruwaito. Idan kana jin damuwa ga jikinka, idan baka da lafiya, kowace irin rashin lafiya, Allahumma rabban nasi, ya Allah Ubangijin mutane, wanda yake shi an mahaliccinsu, shi adda su, shi adda mallakarsu. Azhibil ba'sa, Allah ka gudda matsalar da a gare ni. Ba'asa, damuwa, Allah ka gudda min, ka tahiyar da ita. Ishfi, Allah ka warkar, ma'ana ka warkar da ni daga wannan ciwon. Anta shafi, kai ne mai warkarwa, kai an mai warkarsuwa, kai ka warke ciwo kowane iri. La shifa'a illa shifa'uka, Babu wata warkarwa in ba taka ba. Allah kai ɗaya ka warkarwa, warkarwa. Kuma warkarwa shifa Allah yughadiru saqama, warkarwa wanda baya rage wata rashin lafiya ko zazzaɓi, bai rage komi. In Allah ya warkar da kai gaba ɗaya, ka warkar da kai. Wannan addu'a muhimmi ce ƙwarai, tana da muhimmanci. Magunguna da za ka sha, shari'a ta yadda ka sha. Sababi ne daga cikin sabubba ka sha magani ba ka da lafiya. In dai maganin nan bai saɓa ma shari'a ba, don wajen shan magani sai da taka tsantsan. Wasu masu magungunan suna da matsaloli, ba su sai an sa ka ka saki hanya wajen maganin, sai ka saki shari'a wajen maganin. Don idan aka ce maka ka ɗibi icce kaza da icce kaza ka haɗa ka sha, to mai yiwuwa wanda ya ce maka haka nan ya yi jarrabawa game da wannan, ya kuma ga cewa abin akwai amfani gare. To amma duk yadda aka jarraba abu, in ya zan akwai sakin hanya cikin shi, to wannan kaga musulmi bai kamata ya yi ba. In itatuwa ne, ana magunguna da itatuwa. Gwargwadon abin da Allah ya sanar da mutum na cewa icce kaza yana magani. To idan ya tabbata aka ce iccen aduwa misali yana magani, idan aka yi kunu da shi ko an ka ainihin dafa aka sha ruwan ko aka yi garin shi aka sha, yana magani. To ga a ce maka ka ɗebo shi ranar Lahadi ko ranar Juma'a. In dai iccen na iccen ne, in yana maganin yana maganin, in Allah ya sa magani cikin shi. Daɗa dorar da an ka ɗebe shi kuma duk ɗai ne. Da an haɗa maka ranar da za ka ɗiba, to an saki hanya. Da an ce maka ka ɗebo icce na mararraba hanyoyi, iccen da akwai inda hanya ta rabu ɗaya ko ta rabu biyu ko magangama huɗu. In dai iccen na, to kaga nan an saki hanya. Wannan maganin bai halitta kai amfani da shi ba. Ko a ce maka idan za ka ɗebe shi, in ka zo ga iccen amma to ka runce ido kamin ka ɗiba. Kaga duka a nan an saki hanya, bai halitta kai wannan maganin ba. In dai iccen na yana maganin, to iccen ne kuma maganin Allah ya sa ciki kuma yana nan ciki, ko ƙaƙa ka ɗebe shi zai maganin da ikon Allah. Allah zai kawo warkewar ciki, ba shi ke warkarwa ba, Allah ke warkarwa. Wannan sababi ɗaya ne. Ko a ce maka in ka zo ka dama, amma ka dama shi da yatsa ɗaya ko yatsa biyu. In an ce ka dama da hannun dama, dama wannan an san dama da ita aka abubuwa na duk abubuwan da an na ƙwarai. Wannan ko ba a ce ba haka yake, in za ka taɓa abin wanda za ka yi amfani da shi ka sa hannun dama. Amma a ce ma ka sa yatsa ɗaya ka dama ko biyu. Ko a ce maka ka yi amfani da sabuwar ƙwarya, in za ka dama ka saba cikin dama cikin sabuwar ƙwarya ta dumi, gakka dama da kwano, gakka dama da roba. Duk waɗannan tsaye-tsaye ne, duk camfe-camfe ne waɗanda sun saba ma musulunci. Ba magani ne wanda an ka bi ƙa'ida ta musulunci gare shi ba, bai halitta musulmi ya amfani da shi ba. Da an sa maka wata ƙa'ida wajen ɗiban magani ko wajen dama shi ko wajen sha shi, to wannan ya haita musulunci.
Ko a ce nonon akuya ne, amma ka samu nonon akuyar da ta yi haihuwar farin, ba a son na mai haihuwa biyu ko ta uku. Duk nan kaga an hita musulunci. Ko a ce ka samu nonon baƙar akuya. Me bambancin baƙar akuya da jar akuya? Duk ɗaya ne, duk dai Allah ya abin shi, kuma duk abin da ya sa na maganin akwai shi ciki, in dai har yana yi. To ire-iren waɗannan su suke ɓata magungunan gargajiya, tsahe-tsahen da ake sa ciki da camfe-camfe, su ka ɓata magungunan gargajiya. Mafi yawa duka masu magungunan gargajiya sai sun sa maka wannan. To amma in dai an riga an samu jarrabawa ga wani icce ko ga wani abu na cewa wannan abin yana maganin, kuma an jarraba an ga to ya halitta a yi amfani da shi, amma ga a sa canfi ko ɗaya, ga a sa maka doka ko guda ko wata ƙa'ida ta ɗebi maganin ko dama maganin ko shan maganin. To shi magani halal ne, amma ita ko addu'a ibada ce. Ita addu'a ibada ce, shi ko magani halal ne. An halitta maka ka sha magani. Ita ko addu'a ibada ce, in ka yi ka samu da ka warke ko baka warke ba, to ka dai samu ladan ibada. Balle ma in dai har annabi ya ce insha Allah za a samu waraka. Wannan ita ce addu'a ta uku wadda malam ya kawo mana. Allahumma rabban nas azhibil ba'sa ishfi anta shafi la shifaa illa shifa'uka shifa'un la yugadiru saqama. Yana da kyau mutum ya san musulmi ya kasance yana da addu'o'i waɗanda annabi ya koyar waɗanda ke maganin wasu rashin lafiyoyi. Maimakon kowace rashin lafiya sai dai shan magani kawai, magani na turawa ko magani na gargajiya, duk ka tsaya gare su kaɗai, ka haɗa da addu'a ta yi muhimmanci. Shan maganin ya halitta, amma addu'a ta yi shi muhimmanci. Saboda haka sai ka haɗa da shan magani da addu'a, ka sha magani ka yi addu'a, duk sabubba ne. Amma sababi na addu'a shine aqwa, shine mafi ƙarfi. Sannan addu'a ta uku wadda malam ya kawo, a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Wannan shi ma hadisi ne Imam al-Bukhari ya fitar da shi. Ma'ana a'udhu, ina neman tsari, bi kalimatillahi tamma, da kalimomin Allah cikakku, duk maganganun Allah ina neman tsari da su. Kalimatullah tana daga cikin sifofin Allah, kamar Alƙur'ani sifar Allah ne, ba halitta Allah ba ne. Maganar Allah sifar Allah ce, maganar Allah sifar Allah ce. Sifohin Allah duka ana tawassuli da su. Kaga nan tawassuli ne da mi? Tawassuli ne da sifohin Allah. Addu'o'i garwaye suke da tawassuli, shi yasa malam bayan ya kawo maganganu akan tawassuli ya biyo baya da addu'o'i ciki. Da wuya ka samu addu'ar da babu wani tawassuli a cikin da. To nan tawassuli ne da kalimomin Allah, kalimomin Allah waɗanda suke nuna hukunce-hukuncen shi da abubuwan da ya ƙaddaro a cikinsu, waɗanda suke da hukunce-hukunce a ciki. To ina neman tsari da waɗannan kalimomin waɗanda suke cikakku, cikakku. Ina neman tsari min kulli shaitanin, daga kowane irin shaiɗan. Ka tsare ni daga kowane irin shaiɗan, wahamma, da masu dahi. Macizai ne, kunamu ne, da sauran abubuwa masu halbi ko masu cizo, masu dahi.
waɗanda ke da guba a cikinsu. Wa min kulli ainin lama, da kowace irin ido wadda take mai aibi, idon da adda aibi, kamar idon da yake da wato abin nan kandu, kamar ido mai kandu ko makamancin haka nan, idon da ke da aibi, wanda idon da ke da aibi in ya ga abu, ya yi magana akan abu, wannan abin yana iya samun matsala, yana iya samun cutuwa. To Allah, ina roƙonka tsari daga da kalmominka waɗanda suke cikakku, kuma Allah ina neman ka tsari daga shaiɗan wanda yake da ina neman ka tsari daga shaiɗan da kuma ƙwarurruka masu dahi irin su macizai da kunamu da sauransu. Wa min kulli ainin lama, da kowace ido wanda take mai zargi, wadda ke da aibi tare da ita, mai muni. Ha lama shine malam ya fassara waɗannan kalmomin da ha ta abin nan hama da lama. Sai malam ya ce hama hasharatun sama, wato ƙwarurruka waɗanda suke masu guba, masu dahi a cikinsu, waɗanda idan suka ciza ko suka harba to suna barin dahin nan cikin jikin mutum, irin maciji ko kunama da sauransu, irin su rina da sauransu, zarnaƙo. An gane ko? Wa lama, menene lama? Yace su'un, muni, mai aibi. Wa min kulli ainin lama, da kowace ijiya wadda take mai aibi, mai muni, ina neman ka tsari daga gare ta. Allah ka tsare ni daga gare ta, ma'ana daga sharrin ta. Hadisin rawahul Bukhari, Bukhari ya rawaito hadisin. Sai addu'a ta huɗu wadda malam ya kawo: man ada maridan lam yahdur ajaluhu faqala indahu sab'a marratin. Wanda ya je gaida marar lafiya, wanda marar lafiyan nan ajalin shi bai halarto ba, ba rashin lafiyar ajalita ba, ta mutuwa ba. Faƙala inda hu sab'a maratin, ya faɗi gunai wurin wannan marar lafiya, ya karanta wannan so bakwai. As'alullah al'azima rabbal arshil azimi an yashfiyaka. Kun ga wannan addu'a ce ta zuwa ganin marar lafiya. Ya kamata idan za ka je ganin marar lafiya ka tafi da wani ɗan guzuri da za ka taimaka mai da shi. Ya fi ka sai mai lemu da ayaba da sauransu. In ka ƙara da sayan lemu da ayaba da ba da ‘yan kuɗi, ka kyautata. Amma wannan ta yi muhimmanci, ka ce a wurin marar lafiyan nan wanda dai ajalin shi bai halarto ba, in dai ba ajalin shi ya halarto ba ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka karanta wannan so bakwai, face Allah ya bashi lahiya. As'alullah al'azima, ina roƙon Allah mai girma, ina roƙon Allah mai girma, Rabbal arshil azimi, ubangijin al'arshi mai girma, al'arsh, ubangijin al'arshi mai girma, an yashfiyaka, Allah ya warkar da kai. Kun ga bakin addu'a kenan. As'alullah al'azima rabbal arshil azimi an yashfiyaka. Ita ce addu'a in ka zo ganin marar lafiya, ko a gida yake ko a asibiti yake, duk inda ka sa marar lafiya da ka je gani, to ka karanta wannan a wuri ne so bakwai. Sab'a marratin, so bakwai. As'alullah al'azima rabbal arshil azimi an yashfiyaka. Ina roƙon Allah mai girma, ubangijin al'arshi mai girma, Allah ya warkar da kai.
To Annabi ya ce mutum ba zai yi wannan ba illa afahu Allah, face Allah ya bashi afwa, face Allah ya kawo mai sauƙi, in dai ba mutuwa ce ta halarto shi ba, in dai rashin lafiya ta wadda ake tashi da gare ta, to in ya karanta mai wannan Allah zai bashi afuwa, zai mai sauƙi. Wannan hadisi sahahahu al-Hakim, Imamu Hakim ya inganta hadisin, wa wafaqahu az-Zahabi, Imamu Zahabi ya yi muwafaqa da Hakim wajen sahaha shi. Waɗannan duka manya-manyan malaman hadisi ne, Imamu Hakim da kuma Imamu Zahabi, masu naƙadi akan hadisai. To sun inganta hadisin. Sai addu'a ta biyar, ita ko addu'a ce wadda za ka yi ma kanka ita lokacin da ka ga wani wanda Allah ya jarabe shi da wata rashin lafiya wadda kai bai jarabe ka da wannan rashin lafiyar ba. Ƙila wani ka gane shi ya zan gurgu, ko ya zan makaho, ko yana ciyo wani dai rashin lafiya da Allah ya jarabce shi da shi. To shi na Annabi ce man ra'a mubtala, wanda ya ga wani wanda aka jaraba da wata rashin lafiya, daɗa ko wata rashin lafiya ta, ko ta taɓin hankali ta, ko ta farfaɗiya ce, ko ta zama gurgu, ko ta zama makaho, ko makamancin wannan. Faƙala alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tabdila. Kaga in kaga wani wanda an ka jarabta da wata matsala ta rashin lafiya, sai ka ce alhamdulillah, ina gode ma Allah, godiya ga Allah, allazi afani, wanda ya bani afwa, ma'ana bai jarabce ni da abin mimma ibtalaka bihi, ya bani lahiya daga abin da ya jarabce ka da shi, wanda ya jarabce ka da abin da ya jarabce ka ni bai jarabce ni da shi ba. Ina gode ma Allah wanda ya yi mini afuwa daga abin da ya jarabce ka da shi wanda ni bai jarabce ni da shi ba. Kaga duk wata rashin lahiya, duk wani abu da ka gani ga mutum jarabawa ce daga Allah, ibtila'i ne. To ibtila'i kowane iri Allah na iya samar da mutum da shi. Don haka in ka ga wani Allah ya jarabce shi da wani ibtila'i, kai bai jarabce ka da wannan ibtila'in ba, to sai ka gode ma Allah, alhamdulillahi alladhi afani mimma talaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila, kuma ya fihita ni akan zayyawa daga cikin abin mutanen da ya halitta. Allah cikin halittun shi da yayi, halittun Allah da yayi, to Allah ya fihita ni bisa ga zayyawa daga cikinsu. Kaga karo na farko dai shi mutum gaba ɗaya Allah ya fihita shi bisa sauran halittu. Eh? Wala qad faddalna karramna bani adama, mun karrama ɗan adam. Kaga ɗan adam yana da wata karramawa da an kai mishi, an ka fihita shi bisa ga sauran halittun da ba ɗan adam ba. To sannan cikin ‘yan adam ɗin kuma Allah ya karrama wasu, ya fihita su bisa ga wasu, ya fihita annabawa bisa ga waɗanda ba su ba. Sannan cikin annabawan kuma ya fihita manzannin da bisa ga waɗanda annabawan da ba manzanni ba. Sannan cikin manzannin ma sai zaɓi wasu waɗanda akan gaba, ulul azmi ɗin nan su guda biyar, ya fihita su bisa ga duk waɗanda ba su ba daga cikin manzannin. Sannan cikin ulul azmi ɗin kuma sai Allah ya zaɓi guda biyu, Annabi Ibrahimu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ba su matsayi na khulla, Khalilullah. Sannan cikinsu kuma Allah ya zaɓi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda yake shine mafihicin ainihin halittu baki ɗaya. To kaga kai in ka duba za ka ga cewa cikin halittun da Allah ya yi, Allah ya faddala ka bisa ga zayyawa daga cikinsu, ba wai mutane ɗaya ba. Don kaga Allah ya baka fihiko bisa ga jaki. Jaki aza mai shimfiɗa ka kai ka haye ka aza kaya. Ashe kaga Allah ya fihita ka akan shi kenan.
Tunda haka ke iya hawan shi ka tafi wajen buƙatarka. Allah ya fihita ka bisa ga sanuwa da za ka yanke ka ci nama. Halitta ta, amma kuma sai ka yanka kuma baka yi laifi ba. Ashe kaga in babu fihiko ba a baka damar ka yanke wata halitta ka ci. Ka yanka rago, ka yanka akuya, ka yanka kaza ka ci nama, duk halittun Allah ne. Kaga akwai fihitawa Allah da ya yi maka a kansu. Allah ya fihita ka wurin wa hamalnahum fil barri wal bahr. Kaga cikin fihitawa ɗan adam an ba shi ya hau abin hawa, ya hau jirgi ya yi tafiya inda yake so, ya hau mota, ya hau mashin ya yi tafiya inda yake so, ya hau raƙumi da jakkai da sauransu. A cikin sarari, a cikin ruwa kuma ya hau jirgin ruwa ya yi tafiya. Duk halittu ne na Allah. A wurin kwancin shi sai ya kwanta wuri mai kyau, sai ya aza tabarma ya yi kwance. Wani lokaci sai ya ƙara da katifa, wani lokaci har ya aza filo. Jakin shi na can yana birkiɗa ƙasa. Shi iyaka wurin jin daɗi ne ya samu ƙasa, ya samu yashi, ya kwanta ya ta birkiɗa, ya juya nan ya juya nan. Shi ganin ma ya kai ta kai mishi. Abincin da kaka ci ya fi nashi. Don abin da kaka ci, kaga in kana cin gero, geron nan sai ya yi ya girma, ya yi kai, ya inda za ka zaɓo duka wannan kan da adda ido shi za ka ɗebewa, sauran kara da sauransu duk sai ka baro ma wasu halittu, kuma su halittu na za su ci irin ka wanda Allah ya halitta kamar yadda halicce ka. Shi yana jiran in ka ga jaki ya kama kare yana tauna kare yana lahe kunne yana jin daɗi. Yadda kai kake shan hura ka sa mata nono ka sa suga ka sha kana jin daɗi, to shi ko karen nan yaka taunawa ya ji daɗi. Duk kuma halittu ne. Amma Allah ya fihita wa faddalani ala kasirin mimman khalaqa tafdila. Allah ya fihita ni bisa ga zayyawa daga cikin waɗanda ya halitta, kuma fihitawa. Ka ji wata halitta kashin da kaka yi bayan ka ci abincin mai daɗi ya riga ya ƙare buƙata cikin jikinka ya fito, to wata halitta wannan kashin naka take jira ta ci ta rayu da shi. Kaga Allah ya fihita ka zai yawa daga cikin halittu, Allah ya fihita ka gare su. Mai rai ne aka jiran kashin ka ya ci. Halitta ta kuma da Allah ya yi. Ashe kaga ɗan adam ya kamata ya gode ma Allah akan wannan, akan fihita da Allah ya mai bisa ga sauran halittu waɗanda idan mutum ya duba za ga rayuwarsu su suna jin daɗin rayuwa, amma dai rayuwarsu in aka kwatanta da taka kaga ba rayuwa ce mai daɗi ba. To sai ya ce wato alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tabdila. Wannan ita ce addu'a wanda ya ga wani da Allah ya jarraba da wani abu, wani ibtila'i. To idan yayi haka nan, annabi ya ce lam yusibhu zalikal bala'u, wannan bala'in ba zai same shi ba. Wannan makabtar da ka gani gare shi ba za ta same ka ba. Wannan gurguntar da ka gani gare shi ba ta samun ka. Wannan farfadiyar da ka gani gare shi, ko haukan nan da ka gani gare shi, ko mina na dai ka gani gare shi na ibtila'i, to Allah zai kare ka daga samuwar shi. An gane ko? To sai addu'a ta bakwai ta shidda wadda malam ya kawo mana. Malam ce iqra'ul Fatiha wal mu'awwazataini wa talub shifaa'a min Allah wahdahu wajma'a bayna ad-du'a'i wad-dawa'i wa tasaddaqa lil fuqara'i litushfa bi idhnillah. Sai ce ka karanta Fatiha da qul a'udhu bi rabbil falaqi da qul a'udhu bi rabbin nas. Kuma in kana da wata rashin lahiya kana iya karanta su saboda wannan rashin lahiyar taka.
Ka karanta Fatiha ayar su ayar nan guda bakwai duka. A Fatiha tun da farko har zuwa ƙarshen ta. Sannan ka karanta qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Kun san Fatiha babban magani ce. Akwai wasu sahabbai da suka yi tafiya, suka zo ga wata unguwa inda wasu mutane suka sauka. Sai suka nemi diyafa gare su, su yi masu diyafa irin wadda aka yi ma baƙi. Sai ya zamba su karɓi baƙuncinsu suka yi musu diyafa ba, suka koma wani wuri suka sauka suka yi zamansu. Ana nan shugaban wannan wurin sai maciji ya cije shi. Sai suka isko suka ce, tunda sun san da cewa su musulmi na kuma cikin sahabban annabi ne, suka tambaye su, akwai mai ruƙuya cikin ku? Suka ce eh akwai, amma dai sai kun sanya abin da za ku ba mu. Suka yanka musu wani garge na tumaki suka ce za su ba su. Wannan shugaban nasu, su waɗannan mutanen musulmin sahabban, sai ya zo ya karanta Fatiha, ya rinka karanta mishi Fatiha, ya yi ta karanta Fatiha sai macijin ya faɗi, ya warke, sai ya samu sauƙi. Da ya samu sauƙi sai suka kawo gargen tumaki suka ci gasu. Da suka zo suka gaya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya karanta, mai ce wasanar da kai cewa ana ruƙaya da ita. Ba musu annabi yake mishi ba, yayi abin da daidai. Sai ce mafihicin abin da za ka ci, wato sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a karɓo, kuma an karɓo a raba da shi. Shaida cewa annabi ya yarda da abin kenan. Fatiha ce kawai ya karanta, Fatiha ɗai. Kusan Fatiha babbar sura ce cikin Alkur'ani, ba sura da ta kai ta. Ita ɗai ya karanta kuma macijin shi kenan sai warke. To shine sai malam ya ce ka karanta Fatiha, ka karanta qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Su ko waɗanda kun san surori ne na neman tsari. Annabi kan nemi tsari da sauransu, amma tunda Allah ya saukar da waɗanga surori sai ya kasance neman tsarin annabi ga waɗanga surorin ne guda biyu. Qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Watlubi shifa'a, watlubi shifa'a min Allah, ka nemi warkewa daga Allah wahdahu shi kadai. Ga ka nemi warkewa ga boka, ga ka nemi waraka ga wani malami, ka nemi waraka daga Allah shi kadai. Shan maganin da za ka yi da duk wasu addu'o'i da za ka yi duk sababba ne. Wake warkarwa shine Allah, to ka nemi warkewa daga gare shi, warkar da kai. Min Allah wahada. Kaga cikin neman magani ana yin shirka cikin neman magani. Da yawa ake yin shirka cikin neman magani. Har da wasu ruƙuyoyin da yawa aka shirka cikin su, waɗanda suka saba ma inna, su ne annabi ke cewa inna ruqa wat tama'ima wat tiwalata shirkun. Ruqa, akwai ruƙuyoyi waɗanda suke shirka ne, akwai shirka cikin su. To idan mutum zai yi sai ya kiyaye da irin waɗannan ruƙuyoyi ɗin, gashi irin su. Wajma baina du'a'i wad dawa'i, kuma ka tara tsakanin addu'a da magani, ka haɗa su. Ka yi addu'a kuma ka sha magani. Maganin wajen shan shi ka bi shari'a, ka yi takatsantsan. Gakka sha maganin da bokaye za su badawa wanda za su sa surkulle a ciki. Magani na ƙa'ida, kuma ka haɗa da addu'a, ka tara su baina du'a'i wad dawa, ka haɗa tsakanin addu'a da magani. Ita addu'a ibada ce, magani shi kuma sha ne halal ne, shari'a ta yadda ka sha. To ka haɗa su, waɗannan sabubban guda biyu ka haɗa su, na addu'a da na magani. Sannan wata saddaqa lil fuqara'i, kuma daga cikin abubuwan da ake neman waraka daga gare su, ka yi sadaka ga talakawa. Litushfa bi iznillah, Don a warkar da kai da izinin Allah. Sadaka tana cikin abin da ke taimakawa ga neman warkewa ga ciwonka. Ka yi sadaka ga faƙirai don a warkar da kai da izinin Allah, da izinin Allah. To sai na bakwai, kun gani wannan haɗa Fatiha da ƙul'uzai guda biyu suna cikin addu'o'i manya. An gane ko? Sannan neman warkewa, ko da ka yi waɗannan, ga Allah za ka neman warkewa shi kaɗai. Sannan yana da kyau ka haɗa tsakanin addu'a da magani. Ka sha magani, ka ce a ba ka shan magani. A shan magani halal ne. Magani daɗa wannan na likitoci na zamani ko kuma ainihin na gargajiya, in bai saba ma shari'a ba, duka ya halitta. Ka haɗa tsakanin shan magani da addu'a. Sannan cikin abubuwan da ke taimakawa, ka yi sadaka ga faƙarrai, talakawa, ka ba talakawa sadaka. Don me? Don a warkar da kai da izinin Allah. Waɗanga duka sabubba ne waɗanda shari'a ta yarda da su, kuma idan aka yi su, insha Allah za a samu warkewa. Suna taimakawa. Amma dai warkewar dole ka san da cewa daga Allah take. Istamil al-asla, kuma cikin abubuwan da ake samun magani cikinsu da waraka akwai shan zuma. Ista'mil al-asla, ka yi amfani da zuma, ka yi amfani da shi. Akwai inda ake shan zuma, akwai kuma koda wani miki ya ƙi warkewa, in aka wanke aka sha, aka sa mishi zuma, yana warkewa. Zuman ta ƙwarai. Sai masu sana'ar zuman su kuma suka lalace. Wata zuman ba zuma ba ce, suga ta. Su shirya ta yadda in ka gani baka sa ran cewa ba zuma ba ce. To in ka samu zuma mai kyau, ka yi amfani da ita. Me yasa? Liƙaulihi ta'ala, saboda Allah ya faɗa cewa fihi shifa'un linnasi. Kun san sura Allah ya saukar musamman wadda ke da suna Suratul Nahl, surar zuma, wanda Allah ya bayanin zuma a cikinta. Ciki sai Allah ya ce fihi shifa'un linnas, a cikin zuman nan akwai warkewa ga mutane, tana magani. To kun ga tunda Allah da kai ne ya faɗi tana magani, to za ka yi amfani da ita. Da yawa rashin lafiyoyin da in an ka sha zuma ana warkewa da gare su, musamman rashin lafiyoyin da suka shafi ciki, na cikin ciki, da rashin lafiyoyin da suka shafi majina, ɗan kanoma da sauransu. Duka zuma shina ana warkewa daga shan zuma in an ka sha zuma. An gane ko? Sai ce ka yi amfani da shi. Ka samu zuman ka mai kyau, musamman in ka samu mai aminci, ka samu mutanen ƙwarai waɗanda su suke kama zuma ɗin, su suke ɗebo ta, ka saye daga gare su, ko wani mai saye mai gaskiya wanda ke jin tsoron Allah, wanda bai haɗa zuman da komi, bai sa mata suga, ta zan dai zuman ce, insha Allah in ka sha ta za ka samu waraka. Wani ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mai cikin ɗan uwana yana ciwo. Sai Annabi ya ce je ka shayar da shi zuma. Ya je ya shayar da shi zuma, ya dawo. Ya ce ma Annabi har yanzu cikin shi yana ciwo. Ya ce je ka shayar da shi zuma karo na biyu. Ya dawo ya ce har yanzu cikin na ciwo. Sai ce kai, Allah ya yi gaskiya, cikin ɗan uwanka ya ƙarya, zo ka shayar da shi zuma. Ya je ya shayar da shi zuma karo na uku, sai ya warke. Ya je ma ya gaya ma Annabi, Annabi cikin shi ya warke. Ya ce to tabbas kan tunda magana Allah ce. Ba shi wa Allah ce abu akwai magani ciki ka ce babu warkewa. An gane ba? In ma dai ba a sha yadda ya kai daidai da abin da ake buƙata ba, ko kuma ya kasance ba zuman ba ne, suga ne irin wanga zuma ne na 'yan kasuwa, ko dai ya kasance haka nan. Amma tabbas in an ka sha zuma ga rashin lafiya ana samun warkewa. Yana cikin manya-manyan magunguna. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ce wannan na takwas kenan, shi kuma magani da ƙaho.
Amsal ma tadawaitum bihi alhijama, amsalu ma tadawaitum bihi alhijama, mafihicin abin da za ku yi magani da shi a samu warkewa, ƙaho. Ƙaho wanga da aka tsagawa a jayen mutum jini, a jawo jini, shi ma babban magani ne. Wadu wasu rashin lahiyoyi da aka rasa kansu, insha Allah in an kai ƙaho za a samu warkewa. Saboda wasu rashin lahiyoyin suna da alaƙa da wani jini wanda yake bai da kyau ya zauna cikin jikinka. Don haka da an jaye wannan jini za ka ga cewa an samu sauƙi. Shi yasa annabi ya ce amsalu mafihicin ma tadawaitum bihi, abin da kuka magani da shi, mafihicin abin da kuka yi magani da shi kuma a samu nasara shine alhijamatu, ƙaho. Ƙaho. Kun san ƙahon gashi nan har akwai na zamani waɗanda aka yi, waɗanda suna da bambanci da waɗancan na gargajiya. To duka dai kowane an ka yi buƙata a tsaga a fidda jinin, a jawo jinin a fidda, to yana magani. Rawahul Bukhari, wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, hadisin Bukhari ne. Akwai masu sana'a ta ƙaho ɗin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, abu na tara ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fil habbati sauda shifa'un min kulli da'in illa sam. Game da alhabbatu sauda, kun san dai habbatu sauda ga tunan masu magunguna na musulunci suna saidawa, suna saida manta, suna saida garinta da ƙwayoyinta. To ita ma muhimmanci gare ta alhabbatu sauda, an gane ko? To manzon Allah ya ce game da ita, ya ce shifa'un min kulli da'in illa sam, warkewa ce ga kowane irin ciwo in dai ba mutuwa ba. Mutuwa ɗaya ba shi magani, ita ka ai babu maganin da. Ita ɗai. Sai ko na biyu tsuha, shi ko bai da magani ko? Tsuha babu abin da tsoho zai sha ya warke. Haihata yarta ibn zujaju idan fa'a wa ya'udu shaykhun fi shababin furfuri. Yace ya koru sam ko alama. Yarta ibn zujaju, kasko ya ɗoru, idan fa'a in ya kare. In kasko ya kare to bai ɗoruwa. Ƙwarya in ta kare ana ɗaukewa, amma ka taɓa ganin wanda ya ɗauke kasko? Bai ɗoruwa. Ko kwalba da ta mutu ko gyale shi kenan. A ƙwarai ƙwarai ƙwarai, ana kuwa iya haɗa su a sha. Magunguna guda biyu kenan, da habbatu sauda da zuma. Ko su likitocin na islamin suna haɗa su, su baka. Waya udu shaykhun fi shababin furfudi, ko kuma tsoho ya koma cikin ƙurciya mani'imciya. Ya koma yaro, irin tsalle-tsalle da yaro kai ya gaina iyawa. Sai ya dubara wajen tashi. To kaga ba shi yiwa, wani mawaƙi yake cewa alalaita shababa ya'udu yawman fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashibu. Ai da dai ƙurciya zai dawo, ko da rai yini guda dai ƙurce ya dawo. Fa ukhbirahu, zan ba shi labari bima fa'ala al-mashibu, abin da tsufa yayi. Inda zai dawo, to bai dawowa. Saboda haka annabi ya ce wannan alhabbatu sauda shifa'un min kulli da'in illa sa, waraka ce ga kowane irin ciwo in dai ba mutuwa ba. Kowane ciwo, komi dame ka, samu habbatu sauda aka sha, insha Allah za ka samu warkewa. An gane ko? In har an haɗa da zuma to an yi biyu kenan, ga na zuma ga na alhabbatu sauda. Waɗannan magungunan ya kamata ainihin da mu mai da ƙarfi ga magungunan turawa su kaɗai.
A manta ma da su. Don yanzu kun ga mahi yawa waɗanga magunguna na ruƙuya da na ainihin magungunan ga da Annabi ya ambata, duk an manta da su, sai dai magungunan Turawa kawai. Duk an manta da su. Bai kamata kuma mu manta da su ba. Waɗanga waɗanda Annabi ne sallallahu alaihi wasallam yake ba da. Waɗanga ruƙuyoyin duk Annabi ne yake ba da su. Kuma suna da fa'ida. Komi ka ji maganin Turawa, ƙwayoyi sai su ɓata ma mutum abin nan, su ɓata mutum jiki kawai. Ka sha ba da, sai ka kai baka komi sai ka sha magani. Komi ba ka iya sai ka sha magani. Saboda sun riga sun bi jikinka. Waɗancan duk ƙwayoyin na Turawa iyaka su ɗan sassabtar da rashin lahiya. Waɗanga gaba ɗaya insha Allah in aka yi za a samu warkewa gaba ɗaya. Kaga waɗanga sun fi, ba an ce waɗancan laihina ba, amma dai bai kamata mu manta da namu ɗin na asali ba, waɗanda Annabi ya koyar da mu na musulunci ba, mu mai da hankali ga waɗancan na Turawa, bai kamata ba. An gane ko? To wannan kenan ga abin da ya shahi ruƙuyoyi. Malam ya ɗan zazzaɓo mana wasu ne muhimmai. Kun san hadisan na ruƙuyoyi suna da yawa, na ruƙuya suna da yawa. Malam ya zazzaɓo mana waɗannan saboda muhimmancin su, don dai mu san addu'a tana da alaƙa da tawassuli. Akasari da duk kaga addu'a to akwai tawassuli a cikin ta. Saboda karantar da tawassuli na shari'a don gan mu faɗa cikin wanda ba na shari'a ba. To nan za mu tsaya insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Na'am. Na'am. Addu'o'i, na'am. A karanta Fatiha da Qul a'udhu bi rabbil falaq da Qul a'udhu bi rabbin nas. A karanta ɗaya ake yi. Su waɗannan karanta su ɗaya ake yi. Akwai inda za a yi ta tofawa, amma waɗanga karanta ɗaya za a yi. Karanta ɗaya za a yi. Na tofi, akwai na tofi suna nan, malam bai kawo su nan ba don takaitawa yake. Kamar wato in ka kwanta cikin kai mahalkin da ya hirgita ka, to nan in ka tashi tofi za ka yi. Ka tashi sai ka tofa hago so uku, hago. Tohi wanda yake ba yana hitowa tare da miyau ba. Sai ka a'udhu, Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma ra'aytuhu fi manami an yadurrani fi dini wa dunyaya. Annabi ya ce kai wannan ba zai cuta maka ba, mahalkin bai cuta maka. Duk mahalkin da ka ga ya hirgita ka, to mai muni, mahalki mai muni, to sai ka karanta wannan. Kuma Annabi ya ce gakka gaya ma kowa mahalki. In kai mahalkin da ba na ƙwarai ba, kowa ba ka gaya ma, illa dai ka nemi tsarin Allah da gare shi. Haka nan kuma in cikin sallah shi kana waswasi, waswasi ya maka yawa cikin sallah, akwai wani shaiɗan da aka ce mai khinzib, shi kuma zai zo cikin sallah ne ya ɗora sa maka tunani har ka manta da abin da ka yi. To in wannan ya maka yawa, sai Annabi ce shi ma ka tofa hago so uku, sai ka yi isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Idan ka yi haka nan, wannan tunanin zai sake ka da wannan waswasin da shaiɗan ka sa maka. Allah zai rage maka shi ko ya ɗauke maka shi gaba ɗaya. Cikin sallah, cikin sallah za ka tofa kuma ka ce haka nan. Ka yi isti'aza. Ba magana, magana an ka hana ka yi cikin sallah, amma in abu ya zo ga sunna ka yi, ko kana sallah za ka iya yi. Kamar ka yi atashewa ka ce alhamdulillah kana sallah, ai ba magana ta ka yi ba. Ya halitta in ka yi atashewa ka ce alhamdulillah. Ko bayani ka ce ko ɓoye dai, ai shi Allah yana ji. Babu sharaɗin sai ka yi ɓoye, kana iya bayani.